Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Fita. Dan Allah, dan Annabi, ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A haka muka girma cikin takura da kulle.
Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
Ni yayan Suhaima ne.
In dai har za ka iya kawo min ita, ni kuɗi ba matsala ta ba ne.
Ni zan yi maka hanyar da za ka same ta ka aure ta insha Allah.
Ni dama ba da magana aure na je ba.
Ni mahaifiyarka ce, ya kamata ka gaya min gaskiya.
Idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi.
Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan.
Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza.
Wallahi ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce. Ashe ke azzaluma ce?
Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rantse da Allah baki taɓa aikata zina ba.
Ai maganar duniya ba. Nura.
To ƙarya nake miki?
Love can be horrible, makes you so vulnerable, opens your chest, opens up your heart for someone to get inside and mess you up. They are deeply in love with each other. One loves the other truly and faithfully.
Wani sakarcin banza ne.
Gaskiya ta watsar da damarta.
Ƙarya kike yi, babu wani da na sani da zai yi.
Well, one loves the other for some selfish interest. Yar Agadas Movies presents Ishara 2018.
A yau buri ya cika, ki ban hannu zan riƙa, gino kalmomi saka, zaman aure shi muka yi hara.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Ishara 2018.
Babu abin da zaka gaya min. Nura, ka cuce ni.
Ishara.
Allah isa tsakanina da kai, Nura.
Ishara 2018.
Haima, na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata 'ya a duniyan nan a matsayin soyayya ba.
Ya haƙuri, Allah zai saka miki.
Kar ka yaudare ni dan Allah.
Amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ishara 2018. Executive Producer Masakuda Er Agadas. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Produced by Salisu S. Fulani and directed by Sadiq N. Mafia.
Ya maganan sanata?
Yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu? Ai da can maleji yake.
Ni fa yanzu ina cikin wani hali.
Ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Magana zubarwa da shi babu.
In ban da ma ina buƙatan kuɗi, me zan yi da ku?
Yadda kika gama kiɗan gara yake tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba.
Ishara 2018, hitting your screen soonest.
Gida. Alhamdulillah.
Yawa.
Ranka daɗe, na ji an ce kana neman.
Eh, ka ji saƙon na?
Na ji saƙon.
Eh, wato akwai wani yaro ne da ake ce da shi Habu. Eh, wanda da can muka taɓa yin muƙaddama da shi. To na ji yanzu nan ba shi da aiki. Kuma yana zama a gun Halliru mai shayi.
Na gane.
A zagaya in an gan shi a taho min da shi saboda in samu mashi wani aiki.
Ranka daɗe, a zo da shi?
A zo da shi nan. Maza.
Ranka ya daɗe. A nan garin yake kenan?
A nan gari, a na ce maka a zo nan gurin Halliru mai shayi ke zama.
Yanzu da na ji cikin kenan zan To ranka ya daɗe, in Allah ya yarda ina mai tabbatar maka yanzu yanzu ba da daɗewa bayan Allah da zan zo maka da shi.
Insha Allah. To shi kenan.
Yawwa.
Yawwa.
Ta yi lafiya.
A samo shi, a samo shi dan Allah.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya. Allah ya biya. Ai haka manya suke da alheri. Madalla, madalla, madalla. Allah ya saka da
Na kira ka ne saboda na ji labarinka. Duk abin da yake faruwa da kai, na ji cewa yanzu baka da aiki. Amma abin da ya kamata a yi shine malamin zai da yake yana da ɗan ilimi, za ka zamanto magatakarda.
Godiya muke.
Ka gane ku?
Godiya nake, na gode ƙwarai.
Ina fatan ka gane.
Godiya yake.
Iya abin da zan iya maki.
Godiya nake, yallaɓai. Godiya nake.
Daidaita sahun ma ya karɓe.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ba komai.
Na sani.
Komai na Allah ne.
Haka yake.
Za ka zama magatakarda, da fatan kuma kai ɗin nan za ka yi biyayya da umarninmu.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Habu a zama mutum. Habu a zama mutum.
Allah ya bada.
Iyayi mun yi, amma Allah ya ƙara buɗe wata hanya. Habu a zama mutum. A kama kai a zama mutum.
A tunda ma mutumin yaron kirki ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. Godiya muke. Godiya muke.
Wato ban taɓa tunanin irin wannan ranar za ta zo.
Ranka ya daɗe, ba zaman lafiya. Don haka ina roƙo ranka ya daɗe, i taimaka ya saka min ‘yata, kuma i biya ta diyar cin mutuncin da cin zarafi da ya mata. Saboda idan sun ci gaba da zama zai halaka min ita.
To, kai ka san cewa ita shari'a sabanin ra'ayi ce.
Allah taimake ka.
Ba za mu tabbatar da gaskiyan abin da kuka faɗi ba sai mun ga mijin yarinyar nan. Ko ba ka ba? Amma ke kin tabbatar cewa kina son mijinki ya sake ki?
Na tabbata.
Kin tabbata?
Na tabbata.
To, Habu, ka san inda za ka samu mijin matan nan?
Na sani.
To, a je a taho da shi.
Hajara! To ki shirya. Na wanke jikina, na gurje jikina, yanzu babu wani ɗoyi ko wari ko wani samami da yake jikina. Fito ki ganni na yi rol! To ba za ki magana ba ko maganan ma? Yake faruwa? Kadda wannan yarinyar ta nemi taimakanta ɗanyen aiki ne. Hakika akwai matsala. To amma bari in ƙyale in gani, idan iyayen nata suna da hankali zan gani za su neme ni ai. Idan kuma ba su da hankali to za mu gani ni da su za a gane mahaukacin. Wallahi na rantse da Allah ko duk wanda ya sake ya sake ya sake ya sake ya kula min mata ko kan Hajara.
A'a, Yahuza.
Barka da dawowa.
Kana lafiya?
Alhamdulillah.
Lafiya lau, ya ayyuka? Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na kamar sauri kake zaka.
Eh wallahi ina so zan karasa gida ne.
Da alama baka san matsalar da take faruwa ba.
A gidan nan?
Wallahi tsohuwar mai ɗakin ka ce dai ta zo gidan naka, aka dan samu saɓani, ta zo tana ta hayaniya. Ta gaya wa amarya karu ita karuwa ce da ɗan sauran dai maganganu dai marasa daɗi, ka san mata. To abin da yanzu haka dai suna gurin mai.
A gidan nawa?
Wallahi a gidan. Yanzu haka dai suna gurin mai gari. Ya kamata dai a hanzarta a ji.
Abin da take nema ne fa ne mata. To kuma me ne dalilin da za ta dawo min gida har ta zo ta nemi ta har da samun wata sabuwar rigima? Ƙarya take yi wallahi. Na gode. Na san abin da zan yi.
Abin to shi kenan.
Zan da hukunci a kai.
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya rufe asiri.
Madalla. Yawa.
Allah ba su gari. Na gaya mishi saƙo, da na gaya mishi sai ya fusata. Da ya shiga ciki sai ya fito min da takarda. Da alamun dai yana da gaskiya a cikin wannan magana.
Takarda kuma? Haka ko?
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kai, saboda Allah da Annabi, idan yakka ce wannan abun ya faru da ita, abin da za ka zo ka faɗa kenan?
To ai magana ne na gaskiya.
Yanzu kana son ka nuna cewa shi mai gaskiya ne kenan?
Idan yarka ce abin ya faru da ita, kai haka hukuncin da za ka yi kenan. Me ya sanya ku mutane kun fiye son kanku, babu ruwanku da damuwar waɗansu?
Dakata, dakata. Ba mu yanke hukunci ba. Kuma tun da bai zo ba, ya yi wa kansa tara. Yarinya kuma in ta fita hidda, mu nan za mu san abin da zai faru.
Wato kin ga Allah fa ya taimake mu fa. Da maganan nan Allah Ubangiji ya sanya ta je gaban mai gari. Yanzu ki duba abin da yawa yarinyar nan. Saboda Allah ya dace kenan.
Mai gida, hukuma kenan. Ai komai in za ka yi, ka yi shi da ilimi.
Salamu
Kar ka ɗau mataki a hannu.
Gaskiya ne.
Yawwa mai gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me haka, Nura? Inna lillahi. Me haka?
Nura!
Idan ba a ban matata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
La haula
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ke faruwa?
Ko ku bani matata.
Me haka?
Sai na ƙone gidan nan.
Gida! Me haka? Eh? Me haka?
Dan ba sai na ƙone gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba Nura.
Haba Nura, menene haka?
Me haka?
Nura! Nura, me haka?
Ana son zaman lafiya.
Menene haka?
Zaman lafiya a gidan nan.
Ana so mana.
To in dai ana son zaman lafiya, Baba Tajo, a gidan nan, kawai a ban matata in tafi da ita. Duk garin nan ni ban saki matata ba. Ba mai gari ba. Kowane ne in ya ce min wai ya sakan min mata, idan ba sai na halaka shi ba shege nake. Na baka kafin na irga uku, Baba Tajo. A bani matata in tafi kafin na irga uku, Baba Tajo. Ko yanzu in muku asarar gidan nan ko kuma a biya ni kuɗi na da na kashe. Ba ruwa na da wani mai gari.
Nura.
Mai gari ya biya ni kuɗi na mana.
Nura.
Mai gida.
Kai da ka aiko da takarda ka ce ka saki yarinyar nan, kuma yanzu ka zo ka ce a baka ita?
Baba Tajo, shekara gubba ne ba ina neman auren yarinyar nan. Kuma ina kashe 'yan silalla.
Kai Nura, a garin musulmi. Ba za mu lamunce mu baka ƴarmu ka tafi da ita ba, tunda ka sake ta.
Baba mu, waye ce miki na sake ta? Waye ce miki? Baba mu, in na saki matata ki ce shege nake. Uban waye ce? Uban waye ce na saki matata? Uban waye?
Ba zai fayu ba. Dole mu koma gurin mai gari. Duk shawaran da mai gari ya yanke, mun zo na akan shawaran.
Mai gari, mai gari, inna mai gari ne ya auren min matata? Mai gari ne ya auren min matata? Na rantse da sarkin da ya halicce ni. Idan ba sai an ban matata ba shege nake. Idan kuma mai gari ya ce zai kashe min aure ko, to i biya ni kuɗin ne. Kuma idan na ƙore gidan nan.
A'a Nura, tsaya, dakata Nura, dakata,
dakata baba. Baba jale ni baba. Baba jale ni baba. Baba Tajo, kaman matata. Baba Tajo.
A Nura.
Baba Tajo.
Kar ka aikata, Nura.
Shi mai garin. Shi mai garin ne ya ce na saki matata. Mai garin. Mai garin. To bari in gaya miki. Na yadda ko in dai aka ce za a raba ni da matata ko, to za a yi abu guda uku. Na farko, sai na ƙona gidan nan in san kuma kun yi asara. Sannan na biyu, shi kanshi mai garin, shi kanshi mai garin idan ba sai na nuna masa ba shege ne ni. Kuma na rantse da Allah ko duk garin nan idan an zauna lafiya a garin nan ko, Allah baba, idan an zauna lafiya a garin nan ko, ki ce shege ne ni. Kuma na ga ɗan da ya isa ya auri wannan yarinyar. Ba dai ni ne ba ne, ba dai ni ba ne ba ne, ni ne Nura ko.
Gaban mai gari za a koma kawai.
A bani matata mana to baba.
Ka sake ta ke Nura.
A ban matata mana dai gaskiya ne.
Wani irin hauka ne dan Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, mu tafi gidan mai garin mana.
Ina son matata, Allah wallahi. Ku ban matata kawai tafi. Idan ba sai an ban matata.
Nura, muna garin musulmi, ba za mu lamunce mu baka yarinyar nan ka tafi da ita
To idan an zauna lafiya a garin nan, ki ce shege nake.
Mu koma gaban mai garin.
Ai zuwa za mu yi.
Babu wani.
Kai, dakata, dakata. Ba taka take ba.
Salamu alaikum.
Lafiya? Kai lafiya?
Cewa ta babban layi na tarar da waɗannan matan suna ta rigima, yara sun haɗu da almajirai, ana ta ihu a gidan. Ina leƙawa sai na ga wannan ta yanki wannan.
Wa iyazu billahi. Ke, me faru? Eh, ke, me faru?
Ina zama a cikin gida kawai sai ta zo ta kama ni da duka. Ni kuma ban san ta ba.
Ke ya za ki shiga mata gida ki dinga dukanta?
Ni fa tafiya na yi, na je gida kuma na dawo sai na tarar da karuwa a ciki.
Kai! Yi shiru. Tambaya aka miki, ba abin nan ba.
To Allah ya taimake ka, mutum ne ya je ya auro kabilu, ba dole ma ya dinga ganin.
Menene ya faru?
Kawai tafiya na yi kuma na dawo sai na zo na tarar da ita a cikin gida. Ni kuma ba mu yi da mijina zai kara aure.
Wane ne mijin naki? Kai, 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 dakata. Ba taka muke ba fa. Ina kai ne muka aika ka zo nan kan maganin ba taka. Ka zo ba ka zo ba, ka ba da takarda in shika ga matarka. Ina ganin bakinka ya isa abin nan kamar shiru.
Wannan mahaukacin ne ya ce na saki matata.
To, kai da kaje waye baka takarda?
Mijinta.
Mijinta? Waye mijinta?
Salamu alaikum.
Gashi nan, gashi nan. Shi ya bani takarda.
Wanne?
Salamu alaikum. Alaikum salam. Barka dai.
Kai?
Na'am, ranka daɗe.
Wa sunanka?
Sunana Nura.
Kai fa?
Sunana Nura.
Malama. A wannan lamari kamar an yanka maciji ne ba sare kan ba ko?
Gaskiya ne wannan.
Domin wani baya sakar matan wani ko?
Haka ne.
Kai, ba mijin yarka shi ne ya saki matarsa ba. Wannan shi ne ya sake ta. Saboda haka aurenta na nan.
Yawwa, in tashi mu tafi.
Sai dai kuma ke, bari in sake tambayan ki. Har yanzu kina son ki sake komawa ɗakin mijinki?
Ina son shi gaskiya, zan koma, daman na gaji zaman gida.
Kin tabbata? Kin tabbata?
Ya a'a baba, babu ruwanki baba, za ki hana ta.
Tsaya, tsaya, dakata.
A'a, ya haka?
Ya aka ka ƙyale ta?
Wanka na shiga kawai, na fito na zo na neme ta kawai na ga bata nan, sai na ga takobi na a ajiye da jini a jiki. Na biyo bayanta gida, aka zo aka ce ma.
A'a. To shikenan. Ke, Allah ya miki albarka. Ku tashi ku tafi.
Yawwa, eh.
Allah ya muku albarka.
Tashi mu tafi ke.
Ke, Allah ya miki albarka. Tashi. A ke ma ki haƙuri, ki haƙuri.
Yawwa, riƙe mun nan.
Yawwa. To shikenan. Ka riƙe ma. To shikenan, Umma, mun tafi.
Allah shi gafarta malam.
Me ya faru?
Allah shi gafarta malam, waɗannan duk matana ne.
Eh.
A ran mai gari daɗe. Duk musulmi ina da damar da zai auri mata huɗu.
Gaskiya ne.
A matsayin ɗa namiji.
An gaskiya ne.
Na farko dai wannan ita ce mai ɗaki na. Ita ce uwar ɗaki na. Sa'ilin nan duk abin da ake na daidai gwargwado na girmamawa na mutunci na yi mata, annan take a zaune. Saboda haka lokaci guda haka kawai ta canja alƙibla, ta ringa min wasu abubuwa wanda bai dace ba. Yau masifa, yau gobe bacin rai, yau in sata abu kaza ta ƙi yi.
Tsaya. Yaya aka yi tsakaninka da ɗan talikin nan?
Yawwa. Habu gashi nan a zaune, gashi nan a zaune. Shi ya taso takanas ya zo ya same ni har gida. A lokacin da ya zo ya same ni yake gaya min cewa ai ga matata ta je tana faɗa a cikin gari cewa na yi mata duka har na sa wuƙa na yanke ta a hannu. Na ce ni? Ya gaya min cewa ita ta faɗa. Na ce ni ban daki matata ba. Ni ban mata dukar da har zan sa wuƙa in yanke ta a hannu ba. Wannan al'amari da rainin hankali.
Shi ne ka rubuta.
Saboda haka nan take na ce tunda haka ta faɗa, To bara in ja kunnanta, na ɗauko takarda na rubuta na bashi, na ce ya koma ya kai mata, tunda abin take zo tana faɗa kenan, tana ya maɗiɗi da ni a cikin gari. Wannan shine dalili.
To tsaya ke. Ki ji tsoron Allah. Shi ne ya yi miki ya yanke ki? Ki faɗa mana mana, ina magana kina wani
Ki faɗa na yanke ki, ni na yanke ki?
Ban ce ka daka mata tsawa ba.
Shikenan. Allah ya zuciyarka.
Ba shi ya yanke ni ba, ita ne ta cije ni a hannu.
Ni ma ai duka na kika yi.
Ranka ya daɗe, gafan da suka wa kansu tabo ba. Gaba.
Tsaya in ga miki. Kina son mijinki?
Ai ba kai.
In ka tashi dan Allah, ana magana kaɗan abin nan.
Ai haƙuri za a yi kawai. Wannan abu sai Allah ya biya kuma. Ai babu komai. Ai babu komai.
Kenan na tashi a tutan babu.
Ba komai. Ba komai. Ai babba ne. Ai babba juji ne yalla bai. Babba juji ne.
To shikenan.